Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, yau ga mu da bayani akan magunguna da za mu iya samu daga abincin da muke ci. Wato kowace irin cuta da take damun mu, za mu iya samun maganinta da yardar Allah a cikin irin abincin da muke ci. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, abincinka maganinka ko abincinka gubarka. A wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, Komai da Ruwanka MMY, za mu fara kawo muku sunayen abinci da kuma amfaninsu ga ainihin rayuwar ɗan adam, dangane da ainihin bayanin da Musulunci ya yi ko kuma dangane da bayanin da masana a wannan zamani suka yi, inda za mu fara ɗaukan ayaba mu yi bayani a kanta da kuma ainihin amfanin da take da shi a jikin ɗan adam. Amfanin ayaba ga jikin ɗan adam, amfanin ayaba ga jikin ɗan adam. Ba mamaki mai karatu ko mai sauraro na cin ayaba ne kawai a lokacin sha'awa ko kuma don tana cikin kayan marmari ba tare da sanin irin amfaninta ga jikinsa ba. Muna da kyakkyawan zaton cewa daga wannan rana mai sauraro zai mai da hankalin yin amfani da ayaba don cin moriyar da Allah ya yi mata. Don kuwa cinta na ƙara kuzarin jiki, ya magance gajiya, haka zalika tana rigakafin kamuwa daga cutar daji, ciwon siga, dundumi da dai sauransu. Wani masani mai suna Bijok ya ce ayaba na ɗauke da sinadarin vitamin B6, vitamin B6 wanda ke da matuƙar muhimmanci ga kusan ɗaukacin lafiyar jikin mutum, da suka haɗa da lafiyar zuciya, ƙarfin garkuwar jiki, lafiyar jijiyoyin jiki da sauransu. Kullum dai muna jaddadawa cewa abincinka maganinka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga bayani akan irin amfanin da ayaba take da shi ga jikinmu. Na ɗaya, saurin narkar da abinci, wato ayaba idan ka ci abinci, ko kuma musamman a ce in ka ci abinci ka ci ta, ko kuma ka ci ta kafin ka ci abinci, tana saurin narkar da ainihin abinci. Ga duk mai fama da cushewar ciki, musamman idan ya ci abinci, sai ya dimanci cin ayaba don samun sauƙi daga wannan matsala. Na biyu, ƙarin ƙarfin jiki. Cin ayaba bayan aiki ko ɗawainiyar da ake yi a wuni kan sa a wartsake cikin gaggawa. Na uku, taimakawa jiki wato na uku, taimakawa jiki ya yaƙi cututtuka. Sinadarin vitamin A wani sinadari ne da ke taimakawa jiki wajen yaƙar cututtuka. Duk da yake ita ayaba ba ta da wannan sinadarin kai tsaye, amma binciken masana kimiyya ya tabbatar da tana ƙunshe da wasu sinadarai da jiki ke juya su zuwa nau'in sinadarin vitamin A, wanda ke sa jiki yaƙar cututtuka masu haɗari ga jiki. Na huɗu, rage hawan jini, wato ayaba tana rage hawan jini. Binciken masana na danganta cin abinci mai ƙunshe da sinadarin potassium mai yawa na rage hawan jini. Ita kuma ayaba na ƙunshe da wannan sinadari. Ashe kenan yawan cin ayaba ga masu fama da wannan ciwo na hawan jini zai taimaka musu su samu afuwa. Na biyar, ƙara ƙarfin gani. Kasancewarta mai ɗauke da vitamin C da kuma juya sinadarai su koma vitamin A yasa take taimakawa wajen ƙarfin gani ga ɗan adam. Bayan wannan ma tana da wasu sinadarai da ke ƙara wa ido lafiya sannan su inganta gani. Na shida, gyaran fata. Na shida, gyaran fata. Haƙiƙa ayaba na gyara fata ta yi sumul. Ba wani abu ya sa ta yin hakan ba sai don tana ƙunshe da sinadarin vitamin C da wasu sinadarai da ke gyara fata. Hakan nan tana gyara fata ta wajen sabunta ƙwayoyin halitta. Ga masu fama da ƙurajen fuska, za su iya amfani da ɓawonta.
Kenan bayan an cinye ta, wato za su yi amfani da ɓawonta kenan bayan an cinye ita ayaban. Ake shafawa a fuska, musamman ma da dare. Idan gari ya waye sai a wanke, za a ga abin mamaki da ikon Allah. Sannan idan kuraje a fata, sannan idan an kurje a fata, sai a juri shafa ɓawon ayaba, wato ɗanyensa, don idan gurin ya warke zai yi sumul, ba wani tabon da za a gani bayan ya warke. Na bakwai, rigakafin kamuwa daga ciwon siga. Rigakafin kamuwa daga ciwon siga, wato ayaba yawan cinta yana sa mutum ya sami rigakafi mai ƙarfi daga kamuwa daga ciwon suga. Masani Mr. Bajok ya ce, "Ina ƙarfafa wa mutane gwiwar cin abincin da ke daidaita sigan da ke cikin jini, kuma ayaba na cikin irin waɗannan nau'ikan abinci." Masana sun ƙara bayyana ayaba a matsayin abinci da ke rage nau'in maiƙo marar amfani a jikinmu. Idan haka ne, lallai wannan ɗan itace yana iya rigakafin kamuwa daga ciwon siga. Na takwas, taimakawa masu gyambon ciki, wato ulcer. Taimakawa masu gyambon ciki, wato ulcer. Tana taimakawa masu gyambon ciki samun sauƙi ta wajen hana sinadarin acid da ke zuba akan fatar ciki, wanda wato ta hana sinadarin acid da ke zuba akan fatar ciki, wanda kuma hakan ne yake haifar da zafi ga masu gyambon cikin. Kai har ma masana na kiranta da antacid na ɗabi'a, wato antacid na ɗabi'a, don kuwa tana hana zafin ciki da ƙirji da masu gyambon ciki ke fama da shi, da masu gyambon ciki ke fama da shi. Na tara, lafiyar ƙwaƙwalwa. Na tara, lafiyar ƙwaƙwalwa. Wannan kuwa saboda tana ƙunshe da sinadarin potassium mai yawa, yasa take ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa, yasa take ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa kenan. Kenan mutum zai samu ƙarin hazaƙa da basira idan yana cin ayaba. Kaga wannan ya zama kamar wata garaɓasa ne ga ɗalibai masu neman ilimi. Na 10, maganin ƙaiƙayi. Shafa ɓawon ayaba a jiki na magance ƙaiƙayin fata. Shafa ɓawon ayaba a jiki na magance ƙaiƙayin fata. Na 11, kyautata yanayin mutum. Kyautata yanayin mutum. Yawan cin ayaba na kyautata yanayin mutum, ya ji shi cikin farin ciki. Akwai yanayi na damuwa da wani lokacin kan riski mutum sakamakon gajiya don yawan aiki da ya yi. Ayaba na gusar wa mutum irin wannan yanayin. Na 12, inganta lafiyar zuciya. Na 12, inganta lafiyar zuciya. Tana ƙunshe da sinadarai da ke taimakawa zuciya ta samu lafiya, wanda hakan kan kare ta daga kamuwa daga cututtukan zuciya. Na 13, ƙarin kuzari ga ɗa namiji. Ayaba na ƙunshe da wasu sinadarai da ke ƙara wa namiji sha'awa da kuzari yayin saduwa da iyalinsa. A cikin ayaba guda ɗaya ko biyu, wato a ci ayaba guda ɗaya ko guda biyu mintuna 30 ko mintuna 45 kafin saduwa da iyali. Wannan yana da matuƙar muhimmanci wajen ƙara armashi da kuma ainihin gamsuwa ga ma'aurata. Faɗakarwa: amfanin ayaba a jiki da muka ambata ba yana nufin sai an ci ayaba an ƙoshi ba, a'a, idan aka ci guda ɗaya ko biyu za a samu fa'idar da ake buƙata. Allah ya sa mu dace, amin. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inda muka yi daidai, Allah ya amfanar da mu da ku masu sauraro. Muna kuma sake jaddada muku cewa wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY zai ci gaba da kawo muku bayanai akan abincin da muke ci da kuma irin fa'idar da take a cikin abincin da muke ci da kuma magungunan da za mu iya samu A cikin abincin da muke ci, ta yadda ba sai mun dogara da ƙwayoyi ba ko wasu abubuwa makamantan haka. Kuma kada ku manta ku rinka danna subscribe domin samun ainihin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa da kuma ƙayatarwa da kuma ainihin wani lokacin ma nishaɗantarwa. Wassalam, ku huta lafiya.